Kowane tsuntsu
kukan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Ce ba masu wurin sun ka tayar da mu ba ne, akwai wanda sun ka zo sun ka yi abin da sun ka yi kullulle an ka tayar da mu.
Waje. Ni ɗin nan da nake magana da ku, ina da 'ya'ya bakwai, ina da mata ɗaya, ina da ƙanne, ina da 'yan uwa. A ciki nake taimaka musu. Yanzu na wayi kaina a cikin wani hali, na rasa yadda za a yi na taimaka musu.
Muryoyin wasu matasa kenan da suke gudanar da harkokinsu a kasuwan waya bayan da wa'adin da KASUPDA ta sa musu yake cika. A nan kuwa wani matashi ɗan bana bakwai ne ya shiga cikin masallaci ɗakin Allah, sannan kuma ya tafka sata. A yau ne ake gudanar da bikin ranar tsaftan abinci na duniya. Shin ko wasu matakai ne ya kamata a ce mutane sun bi domin cin abinci?
A dafa shi a tsabtataccen waje. Ƙwayoyin cututtuka da yawa suna shiga cikin abinci, kuma abinci abu ne da ake ci, to akwai kyau a tsabtace abinci sosai.
Wa'innan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Kukan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Husaini Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zazzarfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun tsaftar abinci, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da ranar tsaftar abinci ta duniya domin al'umma su dinga kula da tsaftar abinci kafin su kai ga cin abinci. Wannan ne dai karo na shida da aka fara gudanar da wannan biki na rana ta tsaftar abinci, wanda hakan ya sa shirin Kowane Tsuntsu ya ji ra'ayoyin wasu al'umma ko me suke kula da shi wurin tsaftar abinci kafin su ci shi, sai suka kaɗa baki suka ce.
Sunana Babangida Jogos. Gaskiya ni ina da taste wajen abinci, saboda tsakani da Allah ni ba kowane abinci nake ci ba. Ko wajen sai da abinci na zo, ko restaurants ko ina ne, gaskiya sai na duba yanayin tsaftan guri. Saboda kamar ni yanda nake ma, wajen da nake aikawa aje a siyo abinci sai na hau abin hawa ake zuwa siyo. Gani ina kasuwa amma yana aika wani guri, saboda ban yarda da tsaftan abincin da yake kusa da ni ba. Sai na aika nesa yanda wajen da akwai tsafta ake siyo mu.
Sunana Abdulkarim yake Kura Communication. Eh, a gaskiya ne a yanayi na in zan ci abinci a irin restaurant haka, so farko abin da nake fara dubawa, zan duba cikin yanayin tsarin gurin, sannan in duba kuma in kalla ma'aikatan ya suke. Na biyu kenan. Na uku kuma sai in duba yanayin abincin da yanayin kwanon da za a samu abinci da yanayin gurin da zaka zauna. So wannan shi nake fara dubawa. In na ga akasin haka, kamar irin kamar kaga kamar irin amala, irin sakwara, wanda kaga abun da zaka ana ta tuƙawa ta dagula shi da hannu a menene, so gaskiya bana ci gaskiya.
Dr. Umar Faruk Shehu ƙwararren likitan magunguna ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda ya kamata ma a dafa abinci gudun kamuwa da cututtuka sakamakon rashin tsafta na abinci.
Tsaftace abinci abu ne mai kyau da ya kamata kowa ya dinga yi in zai dafa. Kamar 'ya'yan itace da ake cin su haka nan, ya kamata a wanke su sosai da ruwa masu kyau da ruwa masu tsafta. Abincin shi ma in za a dafa shi, a dafa shi da kyau, a wanke shi sosai da ruwa mai tsafta, a dafa shi a tsaftataccen waje. Ƙwayoyin cututtuka da yawa suna shiga cikin abinci, kuma abinci abu ne da ake ci, to akwai kyau a tsaftace abinci sosai. Saboda cututtuka kamar su kwalara, typhoid, ciwon ciki da yawa ana alakanta su da dafa abinci da ba tsafta. So shi sa yake da kyau a dinga dafa abinci sosai, kuma a duba wajen da aka dafa shi, komai ya zama mai tsafta.
To da fatan al'umma za a dinga kula wajen tsafta ta abinci, domin kuwa an ce kowa rai ma daɗi to barin mai shi ne. Idan muka garzaya kotun majistiri da ke zamanta a garin Kaduna, wata 'yar budurwa wacce ta karɓa kayan kamfani domin ta saida wa jama'a, bayan da ta karɓa sai ta yi ɓatan dabu tare da haɗiɗiye wasu maƙudan kuɗaɗe. Domin jin cikakken rahoton barin bi wakilin Aliyu Shehu Fatasko.
Kotu ta dai yanke wa Stella David mai shekaru 30 a duniya hukuncin zuwa gidan gyaran hali ne har na tsawon watanni 8 bayan samunta da laifin karkatar da kuɗin wani kamfani da ya kai kimanin naira 980,000, wanda tun dai da fari ne ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspector Chidiliyo ya tashi tare da lamuntawa kotun cewa a ranar 31 na watan da ta gabata ne wani mutum mai suna Marcus mai kamfanin Dentist da ke yankin unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna ya kai ƙara ofishin 'yan sanda da cewa wata mata da ke aiki da kamfaninsa mai suna Stella David ta karɓa kaya daga kamfanin da ya kai na darajar kuɗi har naira 980,000, ta sayar ta yi harkokin gabanta da kuɗin, sannan kuma ta kasa masa cikakken bayani, wanda a cewar Leo wannan laifi ne da ya saba wa sashi na 311 da na 316 na kundin dokar Penal Code na jihar Kaduna, wanda kuma daga ƙarshe bayan wanda ake zargin ta amsa laifin nata a gaban kotun, mai shari'a Ibrahim Emmanuel ya yanke mata hukuncin zuwa gidan ɗan kande har na tsawon watanni 8 ko kuma ta biya taron naira 100,000 tare da dawowa mai kamfanin da naira 980,000 ɗinsa, bugu da ƙari har ma da naira 50,000 da ya kashe wajen zirga-zirga zuwa wajen 'yan sanda, ko kuma a ta sakiyarta zuwa gidan gabza. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To dama dai an ce duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Ganin cewa tun lokacin da gwamnatin tarayya ta bayyana cire tallafin man fetur, al'umma ke ta kokawa kan yadda kayayyakin masarufi suka yi tashin goron zabi, hakan ya sa shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin guda daga cikin shugabannin 'yan hatsi a nan jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin haske dangane da farashin kayayyakin abinci.
Sunana Alhaji Musa Adamu, wanda aka fi sani da Alhaji Musa Badako, babban mai bincike na wannan ƙungiya tamu ta 'yan hatsi da ke kasuwar tunawa da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Alhamdulillahi, za mu ce dai kawai al'umma ne mu kuma ga Ubangiji. Dan yanzu kaga da misali inda muke zuwa Ilela 10,000, amma yanzu jiya kaga da aka ɗauki mutane 15,000. Yawwa, kaga daga nan zuwa Potiskum, wato jihar Yobe kenan, yaran mu suna tafiya a 8,000, 9,000. Amma jiya sai da aka ɗauke su naira 16,000. Kaga kusan an linka musu. Ga masu kayan tun daga karkara su ma sun ƙaro kuɗi, tun da daman da al'amari ne na mai. Yanzu kaga wancan satin mun sai da masara 27,000. Sanadiyar wannan ƙarin man yanzu gashi yau muna sai da ita 30,000. Yanzu muna sai da wake 50,000 ƙanana da manya. Yanzu wannan satin sanadiyar mai tun daga karkara da ba za mu so shi a can mu samu ɗan sauƙi, wasu sau 37,000 da takwas, mu zo mu sai shi 39 mu ɗan samu wani abu. To yanzu tun daga karkaran ma, tun daga kasuwan ƙauye 42,000, 43. To kenan ma ba mu wasu abin da mu za mu ɗora ba amma ka sa kuɗin mota. Yanzu hatsin nan wancan sati mun sai da shi 27,000 da takwas. Yanzu tun daga can ƙauyen ma an so shi 30,000.
Mai sauraro, kana saurara shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke wanzarwa.
To madalla. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai wasu matasa suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a Garkuwa Gelu DSM Village, wanda take kasuwar Royal a nan cikin garin Kaduna. Suka kwashe kayansu cikin kwanciyar hankali da tsanaki bayan wa'adin da KASUPDA ta ba su na su tattara kayayyakinsu a wannan guri da suke gudanar da kasuwanci su koma sabon wurin da aka tanada, inda suka bayyana cewa wannan guri fa ya yi ɗan karen tsada, kuma ba su da kuɗin da za su iya komawa wannan. Bayan tashin su ne wayannan matasa suka ce sun rasa na yi fa, don haka suna buƙatan gwamnati da ta kawo musu ɗauki.
Sunana Bashir Ahmad Jaman, wanda an fi sani da Jaman. Ina sana'ar waya. Eh to, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda irin abin da an ka abin nan, mu dai da farko dai za mu fara yi masu wurin godiya da sun ka taimake mu mun ka nemi abinci. To tsakanin da Allah mun fahimci ba masu wurin sun ka tayar da mu ba ne, akwai wurin da sun ka zo sun ka yi abin da sun ka yi, sun ka yi kullulle an ka tayar da mu. To wannan mun bar su da Allah, amma kiran mu ga duk akan titi muke, ba mu san inda za mu ba saboda inda an ka sa kuɗi yayi yawa.
Ibrahim Muhammad.
Harkan waya. Gaskiya wannan abu da ya faru da mu zai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan abu tsakani ga Allah mun san wanda ya haddasa wannan abun. Tun muna tsohon wuri yasa aka sai da wurin. Muka dawo wuri na biyu, garkuwan ba ko kwamishina namu da yan waya ya mana fighting, muka samu wani wuri na biyu. Aka zo ya ba da wuri, wasu ma ba su da kuɗi, ya ce kowa ya zauna wuri ya ƙarku. Yanzu haka mun dawo bakin titi na wayanmu suna ajiyu. Roƙon wannan gwamnati mai adalci a taimaka a shiga wannan magana.
Sunana Shehu Ɗan Yangwal, masu siyar da waya a kasuwar Royal. Sannan wannan abubuwan da ya faru da mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ba masu waje ba ne suka tada mu, wasu manyan 'yan kasuwa ne suka shiga wurare daban-daban domin a tada mu. Shi wannan bawan Allah Garkuwa Gelu ya mana taimako iya taimakonsa, yadda tsohon waje da muke ya samu wannan wuri muka rawa wannan waje. Ni ɗin nan da nake magana da ku ina da 'ya'ya bakwai, ina da mata ɗaya, ina da ƙanne, ina da 'yan uwa. A ciki nake taimaka musu. Yanzu na wayi kaina a cikin wani hali, na rasa yadda za a yi na taimaka musu.
Shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin kwamishina na Royal Market, wato Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko, wanda shi ne ya ba wa'innan matasa gurin domin su zauna su ci abinci. Ya yi mana ƙarin haske.
To za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau dai mun wayi gari wa'adin notice ɗinmu da KASUPDA ta ba mu yayi, kuma matasa sun kwashe kayansu. Hassali yanzu babban abin da irin haɗin kan da matasa suka ba da game da wannan abu. Yau ne notice ɗin, amma tun jiya an cire kwantenoni, an kwashe kaya, kowa ya kwashe kayan shi. Hassali ma yaran tausayi suke bani sakamakon ba su samu wajen da za su yi kasuwanci ba. So suna nan sun yi hanging a gefen titi, wasu kuma suna nan kayan suna cikin jaka suna ta harkokinsu. So ku sani duk wanda suka yi wannan abin mun san su, kuma an bayyana mana su waye, kuma mun san sunayensu, kuma akwai lokacin da da kansu za su fito su faɗi su suka yi wannan abin.
Sannan kuma ya zargi wasu daga cikin shugabannin Royal da ke yi wa wa'innan matasa kafa angulu.
Akwai wanda su suna zaune a kasuwan, su ba su da wani abu sai dai su je su haska wajen gwamnati, in aka dan gwamnati ta ƙwace ta ba su. Hasali ai ya faru garejin 740, mutanen nan suna zaune suna harkokinsu kuma cikin kwanciyar hankali, kuma wanda aka yi malizin din wajen 17 years aka bashi, shekara 10, yana da sauran shekara 7, amma sakamakon lokacin da aka yi mai leasing ɗin nan ba a ce shaguna ba, motor park aka bashi sai shaguna. Sai suka je suka haska ma gwamnati wajen dan a ba su saboda biyan bukatunsu. Aka ɗauki wajen nan aka ba su. Lokacin da aka ba su wajen nan sun buɗe baki akan cewa duk mai shago za su taimaka su maida mai da shagon shi. Wallahi haka aka ba su wajen nan, innocent people ne a wajen. Ni na san ɗan siyasan da ya mallaki shago guda 10 wanda ba kasuwanci yake ba. Na san kuma mai shago biyar wanda ko shago ɗaya bai da shi a wancan gefen kenan. Sannan kuma muna kasuwancin mu a still a wani waje nan Broadcasting Road, Royal Exchange ta ba mu wajen, ya jagoranta al'umma aka je aka sai da wajen. Wanda ya siya wajen nan, ranar da zai siya wajen ya ce ya tausaya ma al'umma saboda inda ya ga matasa a wajen yana tunanin inda da ɗan shi a ciki ya ɗan shi zai kasance, sai ya siya wani waje a nan gaba still ya ba mu ya ce mu zauna. Shi ya jagoranta aka sai da wancan wajen, kuma aka siya wani waje aka ba mu. Wajen da aka siya aka ba mu nan ma ya dinki bibiya, ya dinki bibiya, ya dinki bibiya, sai an tashe mu. Ba a tashe mu ba, hasali har wani mai wajen da ya je ya samu ya zauna da shi. Ni abin da nake so in gaya ma gwamnati, wannan abu da aka yi a neman ma yaran nan mafita, saboda yaran nan ba ƙaramin taimako suka ba gwamnati ba. Yara ne masu biyayya, saboda an yi abin nan ne saboda yaran nan su tada fitina. Alhamdulillah yaran nan an wayi gari sun kwashe kayan su ba su tada fitina ba. Mai wajen nan Alhaji Ilyasu Audu da Alhaji Suleiman Audu mutanen kirki ne, kuma sun taimake mu, sun ba mu wajen nan mu nemi abinci, kuma ba su tashi aiki ba, aka tilasta musu akan dole sai sun tashi al'umma a wajen nan. So amma wanda suke wannan abin mun san su, kuma muna tare da su, kuma akwai lokaci da za mu bayyana sunayensu.
To Allah ya kyauta. Da shirin namu ya tsallaka jihar Kano kuwa, a kotun shari'ar musulunci wani matashi aka tafke ɗan bana bakwai bayan da ya shiga masallaci ɗakin Allah, sannan ya sace sifiku tare da kwance wasu wayoyi na wannan masallaci. Domin jin cikakken rahoton barin bi wakilin Aliyu Shehu Fatasko.
An dai gurfanar da Halifa Sani mai shekara 20 a gaban kotu ne bisa zarginsa da laifin awon gaba da spikar wani masallaci da wayoyinta da ya kai na darajar kuɗi har naira 70,000. Wanda tun dai da fari ne ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspector Abdullahi Wada ya tashi tare da karantowa kotu kunshin tuhumar da ake yi wa Sani, da cewa a ranar 2 na wannan watan da muke ciki ne wani mutum mai suna Nura Muhammad ya kai ƙarar Sani ofishinsu na 'yan Sanda da ke Gwale a jihar Kano da cewa wanda ake zargin ya sibara sifikar wani masallaci mai suna Ibn Affan da kuɗinta ya kai naira 50,000 tare da sauran wasu wayoyin kebur da su ma suka kai na kimanin naira 20,000, wanda a cewar ɗan sanda mai gabatar da ƙara wannan laifi ne babba, wanda kuma bayan alƙalin kotun mai shari'a Malam Umar Lawal Abubakar ya tambayi wanda ake zargin shin ko ya aikata laifin, sai ya kaɗa baki ya ce shi fa san bai aikata ba, inda daga ƙarshe alƙalin ya amince ya ba da shi a hannun beli akan kuɗi naira 10,000 tare kuma da ya gabatar da wani ɗan uwansa na jini wanda zai tsaya masa. Kana kuma kotun ta ɗage zaman saurarar shari'ar har zuwa ranar 22 na wannan watan da muke ciki. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Shehu Potiskum, kowane tsuntsu.
To an gaida ɗan mutanen Potiskum. Wannan shi ake kira fa da ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Me sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Hussein dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Kukan gidansu yake Invicta.